Akwai abubuwa da yawa yau.
Alhamdulillah.
Na farko, wato masu ƙaryar sunna da kullum magana su sai su ce hadisin manzon Allah. To bari ku ji magana. Duk mutumin da ya ƙaryata hadisan Annabi Muhammad, to wannan mutumin a duniya kafiri ne.
Gaskiya ne.
Ƙaryata hadisan manzon Allah kafirci ne. To amma inda gizo ke saƙa, ina ake samun hadisan manzon Allah?
Haka ne.
Hadisan manzon Allah suna cikin Alƙur'ani. Wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi yattakhazu hadha alqur'ana mahjura. Wannan hadisi ne na Annabi. Wa qala rasulu, Annabi ya ce, kuma ga ya cikin Qur'ani. Kai, bayan maganganu na manzon Allah duk ga sunan cikin Qur'ani, hatta sauran annabawa ma suna da hadisansu. Akwai qala Nuhur rabbi, akwai qala Musa, akwai qala Ibrahimu, duk ga yanan cikin Qur'ani.
Akwai.
Kenan ƙaryata hadisan manzon Allah kafirci ne. Ina ake ganin hadisan manzon Allah? Ga su cikin Qur'ani. Dan wa qalar rasulu, Annabi Muhammad ya ce. Yanzu wannan kana buƙatar sai ka biyo wata ruwaya ko a ce da'ifi ne? Wa qalar rasulu, Annabi ya ce, ga cikin Qur'ani. Saboda haka maganganun Annabi Muhammad suna cikin Qur'ani, Allah ya yi hikayar su. Hatta maganganun su Musa, su Ibrahima, duk suna cikin Alqur'ani. Inda matsala take shine ka ɗauko Bukhari da Muslim ka ce man magana Annabi ce.
Gaskiya ne.
Yanzu muka yi tambaya muka ce duk duniya kowa ya yadda sadda aka yi Bukhari da Muslim sahabbai kaf sun ƙare, kuma duk cikin sahabbai babu wanda ya taɓa rubuta wani littafi. Kenan ba inda ake samun littafi sai hannun manzo. Shi kuma manzo in ya karantar da al'umma ya gama, ba a ba su su kuma izini su yi nasu ba. In suka yi nasu sun ba kansu annabta ne fa.
Haka yi.
Saboda haka littafi manzo ne ke zuwa da shi. Fala'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadzal hadisi asafan. Kenan hazal hadis, hazal Qur'an, wannan Qur'ani shi Allah ya raɗa mai suna hadisi, kuma shi ya raɗa mai suna Qur'ani. Ina fata an gane.